Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa na biyar. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 13. Nasiru a fusace ya shiga gidansa, ruwa ya cika a buta, ya wanke hannunsa inda jini ya bushe, ya sa tsumma ya daure. Kana ya shiga cikin ɗakin yana zage-zage. Aliya ta ɗago kanta ta kalle shi ya ɓace, ta ce, "Me haka zaka faɗo min ɗaki babu sallama sai zage-zage?" Zama ya gefe guda, ya fito da sigari ya sa a bakinsa, a shana ya ɗauko ya kunna ya mayar aljihunsa. Aliya zaki ta ja ta yunkura da niyyar barin gurin, ya ce, "Ke, idan kutumar ubanki ne yake wa tsaki?" Shiru ta yi masa tana ƙoƙarin fita ta bar masa ɗakin, dan masifar da take cikin mata ishe ta, bata neman wata. Miƙewa ya azabure zai kai mata duka, ta yi sauran kaucewa tana jin tsaki. Wace shegiya mai na ce na sake ki, amma kin nace kin ki tafiya, barauniya kawai. Aliya na jin sa ta yi masa shiru, zama ta yi akan kujera yar tsugunno tana sake saken abin da zai taimake ta. Da sauri ta miƙe ta shiga ɗakin. Nasiru ya sa mata kafarsa ta faɗi a gurin. Miƙewa ta yi bata ce masa komai ba. Ta shiga ɗaki, minti 2 ta fito cikin zabgegiyar hijabi har kasa, ta ɗaura niƙaf, ta zo ta tsallake shi za ta fita. Yana tangal tangal ya miƙe da faɗin, "Ina zaki je baki tambayi ni ba?" Yanda yake maganar zaka gane baya hayyacinsa. Dan shilisho ce a bakinsa yana zuƙa. Aliya kawai da kanta ta yi ta ce, "Nasiru, ba na hanya na bata na bar maka gidan." Ya ce, "Baki isa ba, ni na ce na sake ki, kuma yanzu na ce na mayar da ke, saboda haka koma ki zauna." Hijabin jikinta yake ƙoƙarin cire mata, ta bangaje shi da yake ba shi da kwari a lokacin, sai kawai ya faɗi. Tsallake shi ta yi ta fita tana tsaki. Da shirishin a bakin sa yake faɗin, "Wato na ce kada ki fita shine kika fita, to ki je na sake ki saki uku, shegiya yar matsiyata." Kirewa ya auren yana sambatu, bacci ya ɗauke shi. Atine na dab da shiga police station su Kwage suka fito, sai dariya suke. Kwage ganin Atine ya sa ya shakun ɗauke kansa ya zai wuce gabansa. Ta tare ta ce, "Kai mara mutunci butulu, ina alƙawarin? Wato saboda na turo Nasiru akan haƙina ka fito da wuƙa ka yanke shi da ita." Cikin cije baki irin na gagararru ya ce, "Ke Atine, wato har yanzu baki san waye Kwage ba ko? Har ni zaki tare wa hanya kina tuhuma ta kan me yasa ne yin kina Nasiru da wuƙa? To wallahi ke ma yanzu idan baki wasa ba zan yi miki mungun rauni." Atine a fusace ta cire mayafinta ta yi ɗammara ta shiga cusa masa asha tana girgiza jiki cikin bala'i, ta ce, "Wallahi komai a wanka sai ka fito da kuɗin gold ɗin nan mun raba, don tuntuni na san ka sayar da su, to baka isa ka ci kuɗin kai kaɗai ba. Wannan dalilin ne ma yasa na kawo ƙarar ka gurin 'yan sanda." Kwai ya kalli Halifa da Mudin suka kwashe da dariya suna nuna ta. Wasu 'yan sanda ne suka fito suna tambayar abin da ke faruwa. Wage ce, "Wannan karuwar ce ta zo tana neman ta yi min sharri, wai ta kawo muku ƙarata." Sai kawai ya fashe da dariya yana tangaɗi. Ofisa ya kalli Atine yana zara jajayen idon sai ce, "Ke, menene ya faru? Kin shigo hukuma zaki ɗaga mana hankali har da cire mayafi?" Atine ta kwance mayafinta ta yafa a kafaɗar ta ce, "Oga, wannan ɗan ta'adda ne, kada ku bari ya bata, ɓarawo ne wallahi." Ofisa buga mata tsawa yana zare mata ido ya ce, "Satar me yayi miki? Yi mana bayani idan ke mai gaskiya ce." Rashin abin faɗa ya sa Atine zara ido. Ya kalli abokanan sai suka kwashe da dariya, kana juya na kallon polis ɗin ya ce, "Oga, mu za mu tafi, sai an kwana biyu." Washe baki ya ce, "To Allah ya taimaka, a dai dinga kiyayewa." Kwaki da abokansa suka bar gurin cikin wata 'yar iskar tafiya. A tana jikinta ne ya sanyi, tabbas akwai lauje cikin naɗi, wato Kwagi ya san za ta kawo shi gurin 'yan sanda, shine ya sauri ya zo ya toshe masa baki da kuɗi. A fusata ta ce, "Oga, wallahi ku ji tsoron Allah, wato kuna ɗaure masu laifi gindi suna abin da suke so a ga." Kafin ta ƙarasa ya kwaɗa mata azababban mari ya nuna mata hanya azabure ce, "Maza fita daga station ko yanzu na targaɗa ki, har mu zaki zo kina yi wa wa'azi?" A tana da sauri ta bar gurin, ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Shikenan Kwagi yayi nasara a kansu, yayi sama da gold ɗin da suka sha wahala wurin satowa. Adiya kai tsaye da ta fita kasuwa ta nufa, da yake yamma ta yi, jama'a sun yawa a kasuwar. Ga ababen hawa, titi ya cika maza da mata, sai cakuduwa ake yi, wasu masu shaguna suna ta haɗa kayansu. Haka ta dinga kutsa cikin jama'a tana baza katon hijabin ta, duk abin da Allah ba ta sa ɗaukowa take ta tusa a ɗan ƙaramin buhun da ta makale a hammatarta.
Gurin wata mata ta nufa wata ta tsuguna gaban mai sayar da gwanjo, sai duba kayan ta take, ta ajiye jakarta a gefe guda. Aliya na zuwa gurin hijabin ta baza ta tsuguna kamar mai duba kayan jakar. Ta ɗauke ta ƙara gaba. Matar sai da ta gama zaɓar kayan ta juya da niyyar ɗaukar jakarta. Ta neme ta ta rasa. A zabure ta miƙe tana duba dube. Mai kayan ya ce, "Hajiya, yi maza ki sallame ni, magariba ta gabato, zan ɗaura kayana." Cikin fargaba da tsoro ta ce, "To bari na duba jakata ko kayan sun danne ta. Ikon Allah, yanzu fa na ajiye ta kusa da ni." Mai kayan ya sa hannu yana taya ta neman jakar. Tsaf aka wargiza kayan gwanjon, ba a ga jakar ba. Hannu ta ɗora akan ta ta zumbura ihu. "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, an sace min jakata da kuɗi na 20,000 a ciki, da wayata da sauran muhimman abubuwa na." Ai kafin ki ce kwabo mutane sun rufe ta suna tambayar ta yadda al'amarin ya faru. Kai ta haɗa da gwiwa ta dinga kurma ihu, ta kasa magana tsabar tashin hankalin da take ciki. Amina tana kuka ta shaida wa mahaifiyarta duk abin da ke faruwa. Magajiya ta dinga zagin Awwalu tana kwashe masa albarka tare da faɗin, "Wallahi ba za ki koma gidan tsinanne ba. Gwara ki yi ta zama a gabana ina kallon ki. Haba jama'a, me za a yi da namiji irin Awwalu, shege ɗan iska? Wannan kuɗin naki da ke hannunsa sai ya kawo su, dan Hizba zan kai shi ya sake ki ya baki kuɗin ki da kike bin sa, ki yi zaman ki har Allah ya kawo miki mijin aure." Amina ta ce, "Ni ma shawarar da na yanke kenan, shi yasa na kai masa ƴaƴansa gidan ƴar uwarsa, dan ba zan koma aurensa ba, amma ina jin tsoron masifar baban Musa kada ya ce dole sai na koma." Magajiya ta ce, "Ke raba da shi don Allah, shi zai baki ko kuma shaga ba gidansa zaki je ki zauna, ballantana ya ce dole sai kin koma. Allah ya sa ki ma ubanki ya mutu ya bar gida sai mu yi zaman mu, sana'ar sayar da abinci za mu fara, don haka kada na sake jin kin ce kina jin tsoron Musa, don bai isa ya yi miki wani abu ba." Amina ta ji daɗi sosai da ɗaurin gindin da ta samu gurin mahaifiyarta. Ko da ƙanwarta mai suna Shafa'atu ta dawo daga makaranta ta samu labarin abin da ke faruwa, cewa ta yi sai ta je har gurin aikinsa Awwalan ta ci masa mutunci. Shafa'atu irin marasa kunyan yara ne, kamar yar daba haka take, ko magana take yi cikin garara da tauri take yi, ga ta da shegen ƙarfin tsiya, da ƙarfin namiji baya cin galaba a kanta. Ta so mahaifiyarsa ta bar ta ta je har can ma'aikatarsa Awwalan ta ci masa mutunci kan abin da ya yi wa yar uwarta. Da girma gajiya ta taushe zuciyarta ta haƙura. Awwalu kafin ya aika da takardar sakin Amina sai da ya kai wasu musubahu suka karanta, sannan ya aika da takardar. Magajiya ta dinga zagin sa ta uwa ta uba. Ita kuwa Shafa'atu cewa take da ya sani duka ukun yayi ba su da asara don sun rabu da shi. Bangaren Amina kuwa jikinta ne ya sanya, Awwalu ya sake ta saki biyu akan haƙƙinta. Ɗaki ta shiga ta dinga kuka. Shafa'atu ta zo ta tsaya akan ta ta dinga cusa mata ashar, sai ciza baki take yi kamar za ta doge ta. Ta ce, "Ashe da kin san kina son sa kika dawo gida, dalla malama ki yi mana shiru, aikin banza kai mara zuciya." Amina shiru ta yi mata, bata ce komai ba har ta kare mata zagi ta fita daga ɗakin. Washe garin ranar Hisba suka ji da takardar sakin, sannan suka shigar da korafin su suna so hukuma ta karɓar musu haƙƙin su da ke hannun Awwalu. Yana gurin aiki hukumar Hisba ta tura aka ɗauko shi. Ganin Amina da mahaifiyarta bai girgiza shi ba, suka zazzauna ana mayar da magana. Awwalu ya ce shi dai ya gaji da zama da Amina, shi yasa sake ta, kuma baya jin zai mayar da ita, kuɗi kuma a bashi ƙarshen wata zai bayar. Malam ya ce, "To shikenan, Allah ya sa haka shi fa alkhairi." Takarda ya ɗauko ya sa hannu mika wa Awwalu, shi ma ya sa hannu, kana ita ma Aminar ta sa hannu aka sallame su. Suna fita bakin titi Shafa'a ta ci kwallarsa ta dinga dura masa ashir. Da ƙyar wani jami'in ɗan sanda zo ya ƙwace shi a hannunsa. Matsa ya gefe yana nishi haɗe da gyara wutar rigarsa da suka zube. Shafa'atu ta dinga nuna shi da yatsa tana cije bakinta da faɗin, "Ina raye baka isa ka ci mutuncin yar uwata na ƙyale ka ba. Sai na ci kutumar ubanka wallahi." Awwalu ya ce, "Kin ga wacce yake zagi nan a tsaye, shi ya mara tarbiyya." Shafa'atu kukan kura ta yi ta wanka masa mari, ya ga girmawar taurari jinsa da ganin sa ya ɗauke na wucin gadi. Ta ce, "Uwata zaka zaga a gabana na ƙyale ka? Ni ba Amina ba ce, durin uwarka zan ci." Awwala kus yayi da bakin sa yana zazzara ido. A maimakon jami'an tsaron da ke gurin su ɗauki mataki akan Shafa'atu, a sai kawai suka shiga bata haƙuri suna rarrashin ta. Ta ja gefe guda sai hura hanci take. Wani jami'i ne ya tarar musu Nafi ya ce, "Maza ku shiga ku tafi gida." Amina da Magajiya suka shiga. Shafa'atu kafin ta shiga sai da ta tofa wa Awwal yawun bakin ta, sannan ta shiga motar tana hararsa. Awwal tsumu tsumu yayi a gurin kamar kazar da aka jika da ruwan zafi, jikinsa ya sanyi. Hakika ba a taɓa ci masa mutunci ba irin yau. To Alhaji Badamasi al'amuransa sun ɗan yi sauƙi tun da Shahida ta mutu, jikinsa ya sanyi, ya rage wasu abubuwan da yake. Bangaren Hajara ko har yanzu ta ki sakin jikinta da shi, kallonsa kawai take dan saboda ta san mai hali baya fasawa. Ai ko sati 2 da rasuwar ya ci gaba da abin da yake. Idan ya fita tun safe sai tsakar dare yake shigowa gidan. Da ranar girkin Luba ko ai ko hanyar gidan baya yi, ballantana ya zo ya ba su abin da za su ci. Sai da nake fita sana'ar sai ya dan samu kuɗi su siya abinci da sauran abubuwan buƙata. Akwai ranar da ya zo gidan ya ga makotansa sun kawo Hajara abinci cikin kwano. Fusata ya dinga zagin ta, wai tana tona masa asiri a unguwa.
Hajara ta yi ta so ta fahimtar da shi, ya ki fahimta. A bazata ta ce, to wai kai Alhaji, an faɗa maka kowa ma irin kallon mugu. Kana tunanin tun ka hana ni abinci Allah zai hana ni? Akwai mutanen kirki a duniya. Za a taimaka mana, kai kuma ka je ka riƙe naka barike, kuma kada ka daina. Wannan magana ta fita ta shi sosai. Ya shiga ɗakin sa a bazata, ya fito da zabgegiyar wayar rediyo, ya shiga tsula mata yana zaginta. Hajara da ƙyar ta ƙwace kanta, ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa tana kuka. Tana jin sai yana ta dura mata ashir kafin ya sa takalman sai ya bar gidan. Ta zube kasan ɗakin tana wani irin kuka mai tsama zuciya. Cikin wannan halin ta ji ana sallama. Hajara da sauri ta share hawayen ta miƙe tare da buɗe ƙofar ɗakin tana amsa sallamar da ake yi. Ido huɗu suka yi da kawarta Sha'awa tana dariya yaƙi ta ce, Sha'awa dama dai kankare, lallai ashe ina da babbar baƙuwa. Sha'awa na murmushi ta ce, wallahi ko Aisha na yi ba zan koma Abuja ba sai na zo mun gaisa da juna, na yi miki gaisuwar shahida. Hajara, ke ce kika koma haka? Cikin al'ajabi ta yi magana. Hajara murmushi ta yi ta ce, ke dai shigo mu gaisa ƙawata. Sha'awa ta cire takalmin ta ta shiga ɗakin tana yamutsa fuskarta. Hajara jiki na rawa ta shimfiɗa mata da duma ta zauna. Sha'awa ɗakin kai take kallo tana girgiza kanta ta ce, lalle Hajara kina haƙuri da rayuwa, dubi ɗakin ki fa ko labule babu, ballantana a zo ga maganar kujeru. Wai Alhajin Badamasin karayar arziki ya samu ne? Hajara shiru ta yi tana nazarin abin da za ta ce. Sha'awa ta dafa ta ce, Hajara, abokin kuka shi ake faɗa mutuwa, ni kawai ce tun taɓa zuciya. Yana da kyau ki faɗa min abin da ke faruwa, duk da ina samun labarin halin da yake ciki a cikin gari. Amma yana da kyau tunda na zo ga dai ki faɗa min damuwar ki, ko akwai taimakon da zan yi miki. Haba dan Allah, dube ki, haihuwa biyu kin lalace, kin tsufa da ƙuruciyar ki da komai. Wallahi maza na nan suna neman kyakkyawar mace irin ki. Hajara hawaye ta share ta ce, Sha'awa, ina cikin masifar ɗa namiji. Ta jiran tiran ta zayyane mata halin wahalar da take ciki a gidan aurenta. Ta ƙara maganar tana jaddada mata irin dukan da ya yi mata kafin ya fita. Sha'awa ta ce, amma wallahi kin bani mamaki Hajara, da kika zauna wani ɗan iska yana jikar ki. Da duk mata haka suke to wallahi da mun cuta. Shi yasa gaba ɗaya aure baya cikin tsari na, saboda irin wannan rainin hankalin ɗan ɗa namiji. Ya aure kai mayar da kai jaki. Idan ina neman biyan buƙata ina da inda zan je in biya buƙata ta kuma a bani kuɗi. Saboda haka nake so in jaddada miki cewa yanzu mata sun daina zama suna wulaƙanta. Babu lalle babu dole a zaman aure. Ki kashe shi, yaran ki biya, Allah zai raya miki su. Kawai ki zo ki shiga cikin mu, nan da nan zaki kuɗi ki shahara, kina da kyau da ƙuruciya, to me ake nema a jikin ƴa mace? Hajara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Sha'awa, ban gane ba wace irin sana'a kike so ne, kin ga ban san sana'ar ki ba. Amma kina bani sha'awa sosai ganin kin fi ƙarfin komai na rayuwa, gashi baki da matsalar ɗa namiji. Dan Allah ki min bayani yanda zan gane. Sha'awa murmushi ta yi ta ce, sana'ar da nake bata da wuya, zaki ji daɗi sannan za a ji daɗi da ke, kana kuma ki samu kuɗi. Hajara ta ce, aikin kasa fayyace min magana, sai rufa rufa kike min. Sha'awa zama ta gyara ta ce, akwai manyan matan masu kuɗi da ba sa samun biyan buƙata a gurin mazajensu, suna neman masu ɗebe musu kewa. Ni ma harkar da nake yi kenan a Abuja, ina da waɗanda nake mu'amala da su kusan biyar, kuma kowace kuɗi take biya na. Hajara ta so mu fahimtar inda maganar ta dosa, ta yi shiru tana nazari. Sha'awa ta ce, kada ki sa shakka gogo kwanto a ciki, wallahi kika fara harkar zaki huce takaici, zaki samu kuɗi sosai. Hajara ta kalle ta a natse ta ce, a gaskiya Sha'awa ba zan yi lesbian ba, ashe dama sana'ar da kike yi kenan a can Abuja. Sha'awa, ki ji tsoron Allah. Sha'awa murmushi ta yi ta ce, lalle Hajara, wai faɗi kike na ji tsoron Allah? Laifi tudu ne, ka take taka ka hango na wani, ni dai na san laifi na bai kai na wani ba. Don haka ma ki daina wannan maganar, daga duniya sai kiyama. Sannan kuma tunda kin ce ke ba za ki bi ni mu yi harka tare ba, shikenan sai yi ta zama takaicin ɗa namiji ya kashe ki. Tana gama maganar ta ta zuge jakar ta kuɗi ta ɗauko ta lissafa 10,000 ta ijiye mata a gabanta da faɗin, gashi nan ko omo ki a siya. Ni zan tafi, sai mun sake haɗuwa. Hajara bin ta yi da kallo tana tunane tunane. Ko dai ta amince da shawarar ta ne, don gaskiya ta gaji da azabar da Alhaji Badamasi ke gana masa. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.